Tun jihar Kano sun taya Abba Gida Gida murnar nasarar lashe wato kujerar gwamna da aka gudanar da zaɓe ranar Asabar 18 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. Yanzu kanun labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Wasu daga cikin masarautun Kano da ake da su wato guda biyar sun taya Abba Gida Gida murnan nasarar wato lashe zaɓen kujerar gwamna, zaɓen da aka gudanar ranar Asabar 18 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. Idan ba za ku manta ba dai, wato hukumar zaɓe ta zaman mai zaman kanta a jihar Kano, wato INEC, ta sanar da wato Abba Gida Gida a matsayin wanda ya lashe kujerar gwamnan jihar Kano da kusan ƙuri'u sama da miliyan 1, inda ya doke wato abokin hamayyarsa wato Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC, inda shi kuma yake da ƙuri'u 800,000 da ɗoriya. Sanar da Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya lashe kujerar jihar Kano a ranar wato Litinin 20 da watan wato Maris ɗin shekarar 2023. Kafin dai bayyana Abba Gida Gida a matsayin wanda ya lashe kujerar gwamnan jihar Kano, an sha takaddama dai sosai a nan ofishin INEC da ke Kano, har inda ma wato jam'iyyar APC ta buƙaci a sanar da zaɓen a matsayin wanda bai kammalu ba, amma hakan ya ci tara. A daidai lokacin ne da waɗannan masarautu suka taya Abba Gida Gida murna wato samun wannan nasara ta lashe zaɓen gwamnan jihar Kano. Waɗannan masarautu su ne dai Gaya, Rano da kuma Ƙaraye, amma har yanzu haka Bichi da kuma masarautar Kano ba su ce komai ga wannan wato taya murna ga Abba Gida Gida ba. Amma wasu masu fashin baƙi dai suna wato fashin baƙi akan cewa waɗannan masarautu sun zo sun bi kadin wato kujerorinsu ne na sarauta saboda gudun barazanar rushe su. Domin kuwa idan ba za ku manta ba dai, Kwankwasawa dai suna barazanar cewa da zarar sun samu sun ɗare wato mulkin jihar Kano, duk waɗannan masarautu da aka ƙirƙira lokacin Ganduje duk sun zamanto wato kujerun wato wanda ba na lamba ɗaya a jihar Kano ba. Ila yau dai, idan ba ku manta ba dai, a lokacin wato mulkin Abdullahi Umar Ganduje shine ya ƙirƙiri waɗannan masarautu guda wato huɗu: Ƙaraye, Rano da Gaya da kuma Bichi. Idan ba ku manta ba, ya ƙirƙiri waɗannan masarautu ne saboda rage wa Sarki Sunusi wato fawa da kuma ƙarfin iko na gudanar da mulki a jihar Kano. Shi dai Sunusi a lokacin da yake gwamna ko kuma yake sarkin Kano, an ji shi da cewa baya goyon bayan gwamnati, sannan kuma baya mata biyayya. Hakan ya sa Ganduje ya ƙirƙiro waɗannan masarautu domin su rage masa ƙarfin ikon gudanar da mulki. Ni nisa da ƙirƙiro waɗannan masarautu ba dai, shi kansa wato Ganduje ya tsige wato sarkin Kano Muhammadu Sanusi akan kujerarsa ta sarautar Kano, a inda aka ɗauko Aminu Ado Bayero aka ɗaura shi akan wannan karaga ta mulkin wato jihar Kano. Wato masarautar Kano dai ita ce wato masarauta ta farko a faɗin waɗannan masarautu da ake da su, wato Rano, Ƙaraye, Bichi da Gaya. Ayar tambayar a nan gurin shine, shin Abba Gida Gida zai rushe waɗannan masarautu da ake da su bayan wato masarautar Kano da ake da ita, wato masarautar Ƙaraye, sai masarautar Gaya, sai masarautar Bichi da kuma masarautar Rano? A yanzu haka dai waɗannan masarautu da suka rage waɗanda ba su taya Abba Gida Gida murnar nasarar lashe zaɓen da ya gudanar ba su ne masarautar Kano da kuma masarautar Bichi. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba.
Haka kuma idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali domin jin wasu wato rahotanni da za mu kawo muku. Sannan kuma mun gode da yadda kuke turo mana da saƙonni na fatan alkhairi. Mun gode, bisalam.